Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin domin kyautatawa iyali.
Iyali, kalmar iyali a Hausance ana nufin wato abubuwa ne guda uku. Na farko ana nufin ita mace kanta.
To idan muka duba ta wani ɓangaren, shi ma miji takan iya zamanto ya shagala da ibada da sauransu. Su wannan
ba komai kenan. Malam magabata kenan. Wanda wani a jikin mace murmushinta kawai, in ya ga mace mai wushirya, to ba ruwan shi da shauran ɓangaren jikinta, shi wannan kawai yake so.
Da zarar na kalli mace za ta faranta mara, koko akwai iya waɗansu abubuwa da takan iya yiwuwa ya zamanto zai zamanto shine dalilin da zai sa ni in ji daɗi idan na kalle ta.
In na ce mace ta gari, haka ba ana nufin kyau ba ne fa. Kyan jiki daban, kyan siffa daban, kyan sura daban, kyan ɗabi'u kuma daban. Mun gode wa Allah maɗaukin sarki da ya sake haɗa mu domin mu ci gaba da tattaunawa a yadda ya kamata a yi mu'amala tsakanin miji da matarsa, yadda ya kamata shi miji ya kyautata matarsa, da yadda ya kamata kuma ita ma mace ta kyautata mijinta. Hakanan kuma shauran 'ya'ya da 'yan uwa da dangi da zuriya duk sun shigo ciki.